Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 45.
Ita ma miƙewa ta yi ta riƙo hannuna, ta ce, ashe har yanzu kina kallo na kamar sauran Halima? Na girgiza mata kai na ce, ko da a ce kamar su kike, kin ma alkhairin da ko me zaki min, zan ɗaga miki ƙafa. Magana Bilal kuma ki bar ta kawai, ki yi haƙuri. Idan zuwan kanki ne ba zan iya sake koma masa ba. Idan ma kuma shi ya aiko ki, ki faɗa masa. Ko da ƙaddara ta kasance akwai sauran zama a tsakanina da shi, ba zan koma ba, har sai shi da bakinsa ya faɗa muku abin da ya aikata min. Daga haka na wuce ɗaki na bata a tsaye, da alama ta rasa kalmar da za ta tsayar da ni. Kan gado na faɗa na fashe da kuka bayan shiga ta ɗakin. Amira da ke shafa mai a gaban miro ta waigo ta kalle ni, ta ce, wai yaya Halima, ba za ki dangana ba ne? Ba za ki daina wannan koke-koken banzan ba? Ba zan iya ba Amira. Duk yadda na so na bar tunanin da ke cunkushe a kwakwalwata ba za su bar ni ba. Ban taɓa zaton Bilal zai min haka ba. Na kasa yarda mutumin da na so kamar raina zai maida min da irin sa kai nan. Na faɗi cikin kuka, har raina kuma na ji wani sanyi na samu wanda zan tattauna yadda nake ji a zuciyata da shi. Dan da Hansa'u ta fahimci ina shirin yafe wa Bilal a faɗarta, shikenan ta fita daga sabgata. Ta daina kira na, kuma ko da ni na kira ta ba za ta amsa ba. Kamar ma blocking ɗina tai. Dan baya-bayan nan ma idan na kira ta kullum user busy ake ce min. Mama da Abba kuwa sun zame min kamar dodanni yanzu. Banda tsawa da hantara babu abin da yake shiga tsakaninmu. Anti Labiba da ta kasance abokiyar shawarata, tun asali na ruguza alaƙarmu. Dan da na kafe akan auren Bilal. Ita ɗin kuma ba ta da sauƙi. Ta kasa haƙuri ta rungume ni kamar yadda sauran suka yi kafin yanzu. Komai ya lalace. Tasowa ta ta dawo kusa da ni ta zauna, ta ce kin aure shi ne a cikin rashin sanin ainihin waye shi. A yanzu da komai ya fito miki, idan kika sake biyo so, ba kuskure ba ne. Abin da za ki yi ganganci ne. Kin kuma san duk abin da aka aikata bisa ganganci, idan aka samu akasi sakamakonsa yakan zarce na kuskure. Ya hana ki abinci, kin ɗauke ido. Ya zage ki, kin ɗauke ido. Ya doke ki, duk kin shanye saboda kina son sa, kina kuma son ki zaman aure. Sannan ba kya son waɗanda suka ce kar ki aure shi su yi miki dariya. Shi yasa kika haƙura kika zauna. Amma yaya Halima, har zuwa wani lokaci zuciyarki za ta iya jurewa bayan kin san mijinki yana da wata alaƙa a waje irin wacce take tsakanin ku ma'aurata? Da firgici da mamaki na kalle ta, da gyaɗa min kai cikin tabbatarwa, kafin ta buɗe baki ta ce kar ki ma ɓata lokacin ki gurin tambaya ta ina na sani. Kowa kallon ki kawai yake. Ana so a ga iyaka tsawon lokacin da zaki ɗauka kina rufa masa asiri. Ba Jalila sunanta ba? Har gidan da ta siya masa a Kano suke zuwa suna sheƙe ayarsa a ciki an sani. Mota da kuɗaɗe duk da yake facaka da su zuwa yanzu kowa ya san karuwanci yake tana biyan sa. Ke ce kike ta nuku-nuku da abu a ranki yana neman kashe ki. A zaton kin ɓoye sirrinsa ba kya son mutuncinsa ya zube. Bayan shi tuni ya daɗe da barbaɗar da mutuncin nasa a hotel-hotel a gari. Don haka tun wuri idan ma za ki saki ranki ki saki. Idan kin ce za ki koma masa babu mai miki dole ki rabu da shi. Amma ki wa kanki faɗa tun kafin duniya ta miki. Kin ga test ɗin da kuka je ɗazu? To fa Abba ne yasa aka kai ki. Dan ina ji yana gaya mama idan kika dage sai kin koma, to fa duk abin da ya je ya dawo ki kuka da kanki. Wa ya sani ma ko an gaya masa yarinya da yake nema ba ta da lafiya ne. Ke dai kawai ki gode wa Allah da bai saka miki ciwo ba. Kuma ki yi ta kanki. Idan kuma kin ce a'a, to sai in ce miki Allah ya ba da sa'a. Yadda ka san wata uwar mata, haka Amira ta zauna tana tsara zance. Do maganganun nata ba wani fahimta ne ba. Hankali na ya tafi kan cewa da ta wai kowa ya san abin da Bilal yake aikatawa. A hankali na ce mata Mu'azzam ne ya faɗa muku? Babu ruwan yaya Mu'azzam. Ita magana ai kamar tusa take. In dai an yi ta a sannu za ta isa ko ina. In miki mai gaba ɗaya. To hatta da cewa da Abba yake je gidan ki ɗauko uniform ɗinki jiya yana sane yayi haka. Saboda ki tarar da abin da idan kina da hankali ba za ki sake kallon inda Bilal ya gifta ba. Amma kika sake gwada masa ke ɗin fa kin yi nisa ba kya jin kira. To wallahi tun wuri ki wa kanki faɗa. Dan Abba ya gama kaiwa bango a lamarinki. Sai kin ji yadda yawa yayansa tatas duk da ya ce shi bai san komai ba. Ita kuma wannan Anta Amina raina miki wayo kawai ta zo ta yi. Dan na tabbatar su ɗin sun san komai. Amiran ta sake faɗa. Daga haka ta tashi ta fara saka kayanta tana jaddada min wai in wa kaina faɗa. Na san inda yake min ciwo, sai ka ce wata uwata.
Jikina ya yi laƙwas da jin maganarta. Ashe ni duk bonono nake, wai rufe ƙofa da ɓarawo. Ina nan ina fama da abu a cikina, ashe na bar baya ba zani. Kowa kallo na kawai yake. Yanzu ashe iyayena sun ma san abin da ni ban sani ba ashe. Su har sun san yana kai mata gida kenan. Kuka mai ciwo na sake fashewa da shi. Na rasa gane wace irin ƙaddara ce take yawo a kaina haka. Yana jin zuciyata kamar za ta fashe saboda kunci da baƙin cikin halin da na tsinci Bilal a ciki. Amma kuma a wani ɓangare babu ko ɗigo na soyayyarsa da ya ragu. Je nake ma kamar ana sake rura min wutar ƙaunarsa a zuciyata. A fili na furta, ko son ka zai zama ajalina, na haƙura da kai Bilal. Insha Allahu na barka har abada. Na sake faɗa kan gado na ci gaba da kukan da babu abin da yake rage min, sai ma ƙarin zafin zuciya da yake saka min. Yana tsaka da kukan Al'amin ya shigo. Motsin buɗe ƙofa ya sa na ɗago. Mana haɗa ido wani sabon kukan tausayinsa ya ɓalle min. Ganin ina kuka ya sa ya taho da gudu ya faɗa jikina yana faɗin, "Mami, menene? Momi ta ce baki da lafiya. Duba ki muka zo yi. Ko na je na kira ta? Ina ne yake miki ciwo?" Rungume shi ne na ci gaba da kuka. Abin da nake gudu ya riga ya faru. Bilal ya cuce ni, ya cuci yarana. Ya ɓata musu suna, ya kuma bar musu abin gori har duniya ta tashi. Sai da ya fara kuka shi ma kafin da kyar na lallashi kaina ne shiru. Ina lallashin sa Anti Labiba ta shigo. Ta zauna kan bedside drawer, fuskar nan a washe tana kallo na. Ta ce, "Ta Bilal ba da kanki a sare, ya jikin?" Ba tare da na kalle ta ba na amsa da cewa da sauƙi. Na ɗago na gaishe ta. Ta amsa tana faɗa, "Ashe kuma haka abu ya faru. To Allah kiyaye gaba, ya sa ya zame miki kafara." Na ɗaga kaina na kalle ta don ban fahimci me take nufi ba. Maimakon ta yi min ƙarin bayani sai ta ce, "Na tambayi mama yaushe za a je kwaso kaya, ta ce ke za a tambaya. Yaushe za mu je? Dan na ji an ce ranar Asabar amarya za ta tare ko? Ko kin bar masa kayan ɗakin naki ne da su za ta tare?" Sai lokacin na ɗaga kai na kalle ta, kamar mai tsoron magana na ce, "Anti ya aiko da takardar ne?" "Au, jiya haka kika fito zika biki masa aika aika ba? Kuma biki karɓo tikitin yancin ki ba?" Ta maida min da tambaya. Gasa na sauke kaina hawaye suka balle min. Anti Labiba ta ce, "To Allah ya rufa asiri. Daga yau zuwa gobe dai ki san me kike ciki gaskiya. In za a je a kwaso kayan to, in ma ba za a je ba to. Dan mu sani da wuri." Daga haka ta miƙe ta fita tare da Al'amin. Bilal. Kasa zaune ya tun sanda suka yi waya da Anta Amina da safe ta ce masa ta yarda za ta je gidan su Halima, amma tare da yaya Aminu za su je. Duk da ba haka ya so ba, amma babu yadda ya iya. Yan dai Halima za ta dawo shine muradinsa a yanzu. Sai da ya daidaici lokacin da ya kamata a ce sun iso gidan su Halima har sun gama abin da zai kai su kafin ya kunna wayarsa. Dan tun farar safiya Zulaiha ta dira masa kira akan kawunsu yana son ganin sa yau. Kasa gane wasu maganganu da take masa akan wai idan ya je duk abin da kawun ya ce masa ya ce eh ya sani. Kawai sai ya katse wayar bayan ya ce mata bari zai kira ta. Shi kenan ya kashe ta gaba ɗaya dan ya san kira za ta yi ba za ta ƙyale shi ba. Shi kan tun da aka ɗaura masa aure yake ganin sababbin halayenta da a baya bai san da su ba. Abin na ɗaure masa kai yana kuma bashi mamaki. Amma yanayin da yake ciki a yanzu yasa baya bari abin ya dame shi a rai. Kawai yake mata uzuri. Kuma menene ya san idan suka zauna zai daidaita. Wayar na kunnuwa message ɗin Anta Amina ya shigo. Ya buɗe ya karanta. "Wayarka a kashe. Idan ka kunna ka same ni a gidan Hajji yanzun nan." Abin da ta rubuta kenan. Makullin mota ya ɗauka ya fita, duk da bai so ta ce su haɗu a gidan Hajja ba. Amma kuma ita ɗin dai ita za ta iya gaya Hajja zancen dawowar Halima, don shi ba zai iya ba. Ba su gama da ta Zulaiha ba ma, balle ya sake ɓallo wata rigima. Motar ya Aminu da ya gani ya saka ya ji kamar ya juya, amma ya makara. Dan suna tsaye a ƙofar gidan shi da Baba Sani suna magana. Ya gama ƙunƙuninsa kafin ya fito ya shige cikin gidan ba tare da ya ko tsaya ya gaishe su ba. Ya Aminu da ke kallon sa ya kwafa ya ce, "Kana kallon yadda yaron nan ya wuce mu? Wato ban ma isa ya kalle mu ba kenan." Haƙuri za a yi Aminu, ‘ya'yan yau sai dai a ba su da halinsa kawai. Amma ban taɓa zaton samun Bilal da irin haka ba. Ni har na rasa ma abin cewa wallahi. Cewar Baba Sani. Ya Aminu bai tanka ba ya juya suka shiga cikin gidan. Daga yadda Bilal ya tarar da Anta Amina ya san cewa tafiya ba ta yi yadda yake so ba. Gefe ya samu ya zauna akan kujera ya shiga gaida Hajja da ta yi masa banza kamar bata ji shigowarsa ba. Ya juya kan Anta Amina, ita ma a ɗage ta amsa tana aika masa wata harara da bai san dalilinta ba. Ya Aminu da Baba Sani suka shigo, kowa ya samu guri ya zauna.
Tunda ya Aminu ya buɗe baki ya riƙa jin ina ma ƙasa ta buɗe ya shige ciki ko ma ya ɓace ɓat daga gurin ko ya samu sauƙin tashin hankali. Nadama da kunya suka yi masa rubdugu lokaci ɗaya. Zafa ta riƙa keto masa. Tsabar yadda ya duka da kai take wuyansa ya fara ciwo. Amma bai koyi yunƙurin ɗagowa ya gyara zama ba, balle ya kuskuren haɗa idanu da wani a cikinsu. A duk cikin maganganun babu abin da ya faɗa ga hankalinsa irin cewa da ya Aminu ya wai mahaifin Halima ne duk ya faɗa masa waɗannan maganganun. Ya aka yi Abba ya san alaƙarsa da Jalila? Yanzu dama Halima bata rufa masa asiri ba kamar yadda ya zato, duk ta faɗa masa komai. Ya riƙa share zufar da ke keto masa. Ya Aminu ko kamar zai ari baki saboda tsabar masifa. Anta Amina kuma sai jijjiga ƙafa take. Dan tun a mota bayan sun baro gidan sa Halima, ya Aminu ya balbale ta da masifa akan me za ta zubar musu da mutunci ta sako shi cikin wannan magana bayan ta san ta'asar da Bilal ɗin yake aikatawa. Ta sha mamaki har ta kasa cewa komai, domin idan ba dan ta san babu dalilin da zai sa abban Halima ya Bilal irin wannan ƙazafin ba, da Musa za ta yi. Ko da wasa wani ya ce mata Bilal ɗin mutumin banza ne haka za ta ƙaryata. Domin dai duk mugun halin Hajja da son zuciyarta ta yi ƙoƙari gurin ba su tarbiyya. Ta kuma san da saninta Bilal ba zai aikata irin wannan abun ba kuma ta yi shiru. Sai dai kuma Hajjan ta shayar da ita mamaki, domin ba ta zaci irin amsar da za ta ji daga bakinta ba bayan da Aminu ya gama zazzaga masifarsa. Kuka Hajjan ta fashe da shi tana faɗin,
Wannan yarinya Halima ban san me take nema da mu ba. Yanzu a duniya ta rasa sharrin da za ta bibiyi Bilal da shi, sai ta yi masa ƙazafin neman mata. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da su. Kuma maganan nan ba za mu barta ba, sai mun yi shari'a da su. Bata isa ta ɓata ɗana suna a banza ba, sai na ga uban da ya tsaya mata.
A zuciya Aminu ya ce, wallahi Hajja ki ji tsoron Allah. Ai duk abin da ya zama kece sila, domin ya sani duk inda aka je aka dawo za ki san yadda za ki kare shi.
Tun ba yanzu ba duk iskancin da ya dinga yi, da yadda ya dinga azabtar da yarinyar nan kina kallo, amma baki taɓa tsawatar masa ba. Sai ma ƙara zuga shi da kike yi. Kin ɗaukar tsana kin ɗora mata, saboda dama ba don Allah kuka ƙulla auren ba. Kin so iyayenta su zame muku bayi, sai yadda kuka yi da su da dukiyarsu. Da biki samu haka ba shine kika uzura wa ‘yarsu. Babu irin ukuba da jidalin da baku mata ba, amma ta jure take zaune da shi. Saboda shegen kuɗayi da san abin duniya da ya rufe miki ido, baki taɓa tunanin a ina ya samu kuɗi lokaci ɗaya da yake buƙata da ta zarce samunsa ba. Ke dai kawai tunda yana kawo miki baki da damuwa, baki damu da ina yake samowa ba. Wallahi da a ce mahaifinmu zai dawo doron duniya, da sai yayi Allah wadai da irin tarbiyyar da kika ɗora yaran nan a bayan babu shi. Abin takaici, abin baƙin ciki, ɗanki ya zama karuwa. Ba ma shi yake neman matan yana kashe musu kuɗi ba, a'a, saboda mutuwar zuciya shi yake biya mace buƙata tana biyan shi kuɗi. Wallahi tallahi ka yi asara Bilal, ka kuma zubar da kima da mutuncinka a idon duk wanda suke maka kallon mutunci. Idan baka daina jifan ɗana da mugayen kalamai ba Aminu, wallahi idan tashi yin ƙara har da kai zan haɗa. Dama ai ba ƙaunar mu kuke yi ba. Tunda ubanku ya mutu aka raba gado, cikin ku waye sake waiwayen mu? Sai yau da yake sharri ne shine zaka zo kana ta tada jijiyoyin wuya kana faɗan maganganu san ranka? To wallahi ka kiyaye ni.
Hajja ma ta taso masa. Sai lokacin Baba Sani ya ce, wannan shine babban matsalar ki Hajara. Ba kya son gaskiya, kuma ban san lokacin da kika zama haka ba.
Eh, ai dama haka zaka faɗa mana tunda ka gama lasa a nan. Yanzu sai ka koma gindin ka ci gaba da maula. A haka dai zaka ƙare, karen farauta kawai.
Ta zaburo Baba Sanin. Aminu ya miƙe yana cewa tun da sauran mutuncinka ka rubuta takarda ka aika musu da ita. Dan mahaifinta ya ce idan ka bari satin na ya wuce baka sakar masa yarsa ba, ƙarar ka zai yi. Wallahi ka yi asara. Kuma haƙƙin wannan yarinya kaɗai idan kai wasa da shi, ba zai taɓa barka ka zauna lafiya ba. Domin karamci ba irin wadda iyayenta ba su maka ba, amma ka butulce musu. Ka zaɓi hanyar banza ta saɓa Ubangiji. Daga haka ya sa kai ya fice daga falon ba tare da ya saurari Hajja da ke zaginsa ba. Baba Sani ma tashi ya yi bayansa ba tare da ya sake cewa komai ba. Suna fita Hajja ta miƙe ta rufo ƙofar har da saka sakata kafin ta koma ta zauna tana kallon Bilal da yake nan zaune kamar mara rai.
Ta ce menene gaskiya abin da suke faɗa ne?
Sai lokacin ya ɗaga kai amma ba duka ba. Ba tare da ya kalli ta bai ce ki yi haƙuri Hajja.
Ba haƙuri za ka bani ba Bilal, cewa ne ka gaya min gaskiya akan magana da suka faɗa. Da gaske ne matan banza kake bi a waje ko ko sharri suka ma?
Sai da ya rintse ido kafin ya ce guda ɗaya ce, Jalila. Kuma wallahi ba abin da suke zato ba ne, kawai ‘yan ƙananan abubuwa. Bai kai ƙarshen magana ba ta katse shi ta hanyar sharara masa marin da sai da ya baya saboda bai shirya masa ba. Kuka mai haɗe da gunji ta fashe da shi tana faɗin
ashe baka da mutunci?
Ashe kai mutumin banza ne ban sani ba. Ban taɓa zaton haka kake ba. Ashe abin da kake aikata kenan a bayan idonmu. Kana can kana zubar mana da mutunci, kana tozarta kanka. Matan banza kake bi, Bilal.
Ya dafe inda ta mare shi ba tare da ya bari sun haɗa ido ba. Ya ce, ni wallahi ba wasu mata nake bi wa Hajja. Sharri kawai suka min. Wani marin ta sake kai masa ya goce.
Ta ce, yanzu ne kake da bakin kare kanka? Ni za ka kalla ka ce sharri ake maka saboda ni ka raina ni? Me yasa a gabansa baka ce ƙarya aka yi maka ba? Kar ka ɗauke ni shashasha. Ko da kaga a gabansa na kare ka ina sane. Na kuma san uban Halima ba zai maka ƙarya ba. Idan ma ƙarya yake babu yadda za a yi Aminu ya yarda da maganar ba tare da ya samu hujja ba. Dan ni na raba ku, su suna ƙaunar ku. Babu yadda za a yi kuma a haɗa baki da shi a yi maka irin wannan ƙazafin.
Sai ta sake rushiya da kuka tana cewa,
babu yadda ban yi da kai ba ka aure yarinyar nan. Amma duk sanda na tada magana sai ka kawo min uzuri ka kauce. Alhali ita burinta kenan ku yi aure. Yanzu da a ce tun farko auren kuka yi, wani ɗan iska ne zai samu abin faɗa a kanmu. Amma yanzu ka lalata mana zuri'a, ka janyo mana abin gori a gari. Wannan wani irin tozarci ne. Tsabar lalacewa kuma har gidanka na aure kake kai macen banza. Ai dole Halima ta bar gidan, baiwa Allah. Muna nan muna ɗaukar haƙƙinta, ashe ita kaɗai ta san baƙin cikin da take ƙunsa bayan gallazawa da azabtarwa da kake mata.
Yadda ta dage tana masa faɗa, ba shi ba, hatta Anta Amina ta sha mamaki. Domin bata taɓa zaton Hajjan da ke goya masa baya yana duk wannan iya shegen, ita ce wannan yanzu ta shiga tashin hankali ba, har da kuka akan magana da ta ji. Shi dai Bilal kansa a sunkuye yana ta tsiyaye da hawaye ya kasa cewa komai. Anta Amina ta kalli Hajja ta ce, duk wannan maganganun da kike yi ihu ne bayan hari Hajja. Domin ke kika bashi ƙofa tun farko, kika bashi goyon baya akan duk abin da yake aikatawa. Tun farkon gani na da yarinyar nan sai da na ce bata mun ba. Zubinta da wayewarta ta fi ƙarfin kula namiji irinsa. Ga uban hidimar da take masa, sai dai idan tana da wata manufa akan haka. Amma me kika ce? Ɗanki ya isa kowace mace ta so shi kuma ta yi sha'awar aurensa. Babu tunanin komai, ke da shi kuka maida ta saniyar tatsa, ta ta kashe muku kuɗi. Kin san ba shi da wani dalili na zuwa Abuja, amma kullum yana hanya. Idan an yi ƙoƙarin nusar da ke ki ce muna masa hasada. Ko so ɗaya baki taɓa tunanin ita ɗin ina take samun kuɗin da take bashi ba. Aikin me take yi? Aikin me yake mata? Da za ta dinga wannan wadaƙar kamar a bishiya take tsinko kuɗin. Na sha miki magana Hajja, babu inda son zuciya zai kai ki, ƙarshe sai dai ya janyo miki ɓacin rai. Amma biki ji ba tun akan Hafiz. Yadda kika riƙa biye masa kina zubar da girma kina roƙon yaron nan. Har sai da kuka ƙure shi ya janye jikinsa, sannan ya sake kamo muku wani kifin kuka juya kanta. Ki gode wa Allah da ya zama kwaɗayin nasa ma iya bin mata ne, bai kai ga bin maza ba. Da a'udhu billahi, wace irin magana ce wannan mara daɗi Amina? Insha Allahu ba zan ga wannan baƙin cikin a zuri'ata ba. Hajja ta katse ta. Anta Amina ta taɓe baki, ta ce kwaɗayi da son duniya su suke kai mutane ga halaka. Sai daga baya su zo suna da na sani mara amfani. Yanzu dai ƙwai ya fasu, kowa ya ji warin. Halima kuma da a kullum ba ku da abin zagi da aibatawa sai ita, kin ga irin abin da ta shanye ta rufa ɗanki asiri. Ita kuma wacce kike haƙilan ya auro miki ku ci gaba da shan romo, an yi walƙiya yanzu kun san wace ce ita. Kuma na san har da haƙƙin Halima da ya fara bibiyar ku. Fata na ɗaya, Ubangiji ya rufa maka asiri ya sa ita wacce ka wulaƙanta uwar gidanka a kanta, ka kashe duk kuɗin haram ɗin da ka samu a kanta da iyayenta, kar ta zame maka kara da kiyashi. Don wallahi jikina yana bani baka yi dacen mata ba. Ta ƙarasa tana miƙiya tsaye da alama ta gama abin da ya kawo ta. Daga Hajji har Bilal ɗin kallonta kawai suka riƙa yi har ta nufi ƙofa. Kafin ta tsaya ta waiga ta kalle shi, ta ce kar ka ɓata kanka lokaci ka ce za ka koma ka ba Halima haƙuri ko iyayenta, don ba za su saurare ka ba. Ka kuma fi kowa sanin mahaifinta kaifi ɗaya ne. Yadda ya toshe kunnensa a sanda kowa yake faɗin baka dace da yarsa ba, ya ɗauke ta ya baka. Haka yanzu da ya buƙaci ka sakar masa ya, to ba na zaton ko duniya za ta taru a kansa akwai wanda zai sa ya haƙura ya barka da ita. Yadda ya ce ka kai masa takardar sakinta salin alin ka yi. Idan kuma ka shirya tono asirinka a duniya baki ɗaya ne, to ka yi gardama. Daga haka ta buɗe ƙofar ta fita ta bar su. Hajja ta kalle shi ta ce ko me za a yi kar ka kuskura ka sake ta, ka ji na gaya maka. Sai ya ɗaga kai da sauri ya kalle ta. Sai ka ce ba Hajjan da bata da wani buri ba illa na ta raba shi da Halima. Amma kuma bai san dalilin ta na canza ra'ayi yanzu ba. Don haka ya ce amma me yasa kika ce haka Hajja? Bayan baki da wani buri illa na ganin na rabu da Halima a yanzu.
Ko a da ina son ku rabu, yanzu na canza shawara, ba za ka sake ta ba. Saboda idan suka samu abin da suke so za su tona maka asiri ne su watsa labarin a duniya.
Idan ko kuna tare dole su yi shiru, domin sirrinka sirrin 'yarsu ne. Idan kuma suka fitar ba iya kai kaɗai za su zuba wa da mutunci ba. Hajjan ta faɗa. Ya buɗe baki da niyyar yi magana daidai lokacin Abubakar ya shigo. Daga tsayen da yake ce, kamar ba ke kike ta kuka yanzu ba kina masa faɗa Hajja. Wai menene jin daɗin ki akan rayuwar kunci da bakin cikin da Halima take yi a gidansa? Me yarinya nan ta tsare miki ne? Ai duk ita ce sila. Idan da ya samu abin da yake buri da ya aure ta, a ina zai je ya haɗu da wannan tsinanniyar yarinya har ta koya masa abin da ba halinsa ba? Don haka yadda ta zama silar ɓacin sunansa, haka za su zauna tare su kwashi baƙin ciki, bata isa tarbi da shi ba wallahi. Hajjan ta bashi amsa. Sai Abubakar ya watsa hannu irin ko oho ɗin nan. Ya ce ai kuwa sai dai ku shirya kwasa baƙin ciki ke da shi, domin ko ya ƙi Allah sai ya sakar masa ‘yarsu. Kuma tun yanzu ku fara tattara duk abin da kuka san kun ci na waccan matar, don wallahi ba za ta bar ka ba. Kada ka ɗauka ka fi ta wayo. Ka yaudare ta kayi aure, sannan ka salwantar mata da dukiya ka ci banza. Na san kallon ka kawai take, kuma za ta yi lokacin ka ne, dan ba da daɗewa ba. Sai da cikin Bilal ya juya, ya zira Abubakar idanu zuciyarsa na buga fat-fat, kamar za ta huda ƙirjinsa ta fito. Yadda Abubakar ɗin yake magana kamar yana da masaniya akan gidan Jalila da ya siyar, da shagonta da yake shirin sayarwa yanzu.
Kai wannan Hajja ko bala'i. Anya Hajja za ta ga Annabi kuwa? Ka ji fa, laifi tudu. Sai Bilal ana cikin wani hali. Da hankalin shi yana kan Halima, yana na yana ta tunanin ya zai dawo da ita. Ya ma manta da gagarumin laifin da ya tafka. Ya manta cewa Jalila za ta dawo kansa. Ai baka ma ga tashin hankali ba tukunna.
To koya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.